Tafsirin malamai da yawa zaka duba an kawo hadisin na Aisha take cewa manzon Allah yakan ce na yi kunzugu, yayi mubashara da ni har bukatarsa ta biya. Ilimin da matanmu ba su koya ba a yanzu. Mace idan mijin tana haila, wata ba tana yin 8 days tana haila, mijinta haka zai zanna ya ta kura mata ido. Mata, ku nemi ilimi na addini. Ki duba na Aisha tana jinin haila ta ce zan yi azalo, zan yi wannan kai ƙunzugu. A yanzu zamanin su su kunzugun su tsumma suke. Mu kuma yanzu muna da Always, wanda mace in ta sa shi tsabar kensa yana da mantileta a jiki ma, yana da disinfecting gaban mace, sai ta wuni da shi har dare, duk jinin da ke zuba ba zai ma iso jikin pant ɗinta ba. Muna da wannan ci gaban, su a lokacin ba su da shi. Amma ga mace tana cikin jinin haila ba ta iya wannan ta ciro mijinta sha'awa. That is why za ga wasu mata da mazajensu amma suna masturbation, da matansu suna me? Suna masturbation, saboda ba zai iya jure wannan kwanaki 8 ɗin ba, sai ya fara masturbation. Kin da kanki mijinki illa. Dole mata su nemi ilimin da in suna jinin haila za su iya cire wa mijinsu sha'awan ya mace. Addini ne. Ki duba na Aisha tana yin manzon Allah. An gane? Allah ya sa mu dace. Don haka musulunci ya sama mata inci sosai ba da wasa ba. Kuma wal aqrabun, da makusanta, mimma qalla, daga cikin dukiyar nan ko.